Ku ji cewar bayan da kotu ta aike da mai kemis ɗin nan Manir Ibrahim gidan ajiya da gyaran hali kan zargin haikewa mara lafiya, wadda a ƙarshe ta kai ga ta mutu. Hukumar lura da harkokin sayar da magunguna ta ƙasa ta garkame wancan asibiti da ke unguwar Fanisau. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an tafi, wani ɗan sanda mai mukamin DPO ya riga mu gidan gaskiya bayan wata sa'in sa da wani soja. A ƙarshe kuwa ji kake daram ya bindige shi. Garkuwa da wata ma'aikaciyar lafiya da ta kai ga ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa sun tsunduma yajin aiki. Wasu marasa lafiya da ke fama da ciwon ƙoda sun bayyana cewar akwai dai cibirnannagin aiki a gaban mahukunta a Kano, sanda suka ce duk da azabar kashe kuɗin da suke wa ciwon, amma dai sun gano yadda wani jami'i ke tatsar su kuɗaɗe na babu gaira babu dalili. Za ku ji yadda hukumar Hizba sojojin ma'aiki suka garkame gidan baɗalan nan da wata matashiya 'yan rawar TikTok ta ce ta gano a unguwar Kabuga da ake saka daru har da ɓarje gumi bisa taimakon wani mai unguwa. Alƙalman mamata na ƙara yawaita a asibitin kula da cutuka masu yaɗuwa na IDH bayan da cutar sarƙe haƙora ta yomi a rako ma baya, sai dai wasu masu jinya da 'ya'yayen nasu suka riga mu gidan gaskiya sun shaida wa filin ƙwaryar ƙira cewar da yawa fa daga ma'aikatan sun tsere daga asibitin ne saboda rashin alawus tun bayan da ƙungiyar likitoci 'yan ƙasashen waje suka koma garinsu. Har ma a irin hakan ne muka ci karo da yadda a yau wani yaro ya riga mu gidan gaskiya a asibitin na Zana sanda yake cika ƙasa da kwanaki 10 kwanci a gadon asibiti.
Jinin shi duk ya ƙone, ba likitoci sosai, ba magunguna. Nan inda ake siyan magani ma wai a zo a yi ta nema sai an je can waje nesa an samu.
Allahu Akbar, a dakace mu. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da kan yi tsayuwar gwamin jaki wajen tabbatar da cewa mai koke ya koka an kuma bi masa haƙƙinsa yadda ya kamata. Duk kuwa da irin ɗumin da mukan sha a lokuta daban-daban, to sai dai kamar yadda muka saba faɗa tunka tunka tuntun, ai babu komai duk irin dukan da za a yi wa jaki ta jiya ne. Allah dai ya tona asirin marasa gaskiya. Amin. Bari mu faro shirin na yau daga jihar Zamfara, yadda rahotanni ke tabbatar da yadda wani ɗan sanda mai mukamin DPO ya rasa ransa a lokacin wata sa'insa tsakaninsa da wani soja. A cewar kakakin 'yan sandan jihar ASP Yazid Abubakar, wannan na zuwa ne bayan da ɗan sandan Halliru Liman mai mukamin DPO da ke aiki a caji ofis ɗin Wasagu a can jihar ta Kebbi ya tsaya a wani shingen binciken ababen hawa da ke ɗan Marke a ƙaramar hukumar Bukuyum a jihar ta Zamfara. To sai dai a cewarsa sun fara musayar yawu ne da wancan soja, duk ko da yadda ya bayyana cewar jami'in ɗan sanda ne shi. To amma dai daga ƙarshe a cikin wani lamari mai matuƙar mamaki sai kuwa gashi wancan soja ya ɗaga bindigarsa da kuma auna Liman da ita aka ƙarshe kuwa ji kake ya aika shi lahira. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce lamarin dai ya ɗaga hankalinsu, musamman ma da yadda ba laifin tsaye ballantana na zaune wannan soja ya hallaka DPO. Ya ce yanzu haka dai sun koka tare kuma da neman rundunar sojin ƙasa, musamman ma dai sashin da wancan soja yake aiki, da su gudanar da bincike tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace akan wannan soja mai tsananin zafin yawu da ya hallaka wannan ɗan sanda da bai ji ba bai gani ba. A kalaman na mai magana da yawun 'yan sandan jihar. To Allah dai ya kiyaye ya kuma kare ƙara faruwar hakan a nan gaba. Mu kuma dawo nan Kano, nan ma dai a iya cewar kusan hakan ce ta nemi faruwa daidai lokacin da aka nemi baiwa hammata iska tsakanin jami'an hukumar da ke yaƙi da masu sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a nan Kano da wasu da ake zargi jami'an soji ne da suka fito daga barikin soji na Janguza. Ganau dai sun shaida cewar jami'an na NDLEA sun je wancan yanki ne da nufin tashin wata maɓoyar ɓata gari masu sha da ta'ammali da ƙwayoyin ajigarau har ma dai da shukan Legas.
To amma dai daga bisani a wani lamari da ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa, sai ga waɗancan kuratan sojoji da ake zargin sun fito ne daga wancan bariki suka kuma afkawa jami'an NDLEA, har ma dai suka ƙwace wasu daga cikin kamammun da jami'an na NDLEA ke cewa sun daɗe suna kwanto, al'amarin da ya haifar da rikici ba ɗan kaɗan ba. Sai dai cikin ikon Allah bayan shigar masu zurfin tunani bata kai ga an fara harba wuta ba. Sai dai wani kamamman a cikinsu ya bayyana cewa babu shakka dai suna laɓewa a wancan waje ne ƙarƙashin laimar waɗancan masu kaki waɗanda suke ba su kariya, ko da dai jami'an na drugs za su kawo musu farmaki.
Ina zuwa gurin ogana muna ɗan hira, oga Jona, shi ma kuma da ogansa oga Agaji. To wata yana ba mu kaya exhibit a bara keke soja ne. Sai kuma ga NDLEA sun shigo gurin sun tattara mu. Sannan aka yi rigima da soja da NDLEA saboda su ba su yadda a taɓa mu ba a ɗauke mu ba, saboda sun ce za su ba mu backup, shi yasa.
Sai dai daga bisani a cewar mai magana da yawun hukumar ta NDLEA a nan Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatari, ya bayyana cewa tsakaninsu da rundunar sojin akwai fahimta, kuma suna da yaƙinin waɗancan ɓata gari da ke zaman wake ɗaya ɓata gari, rundunar sojin ba za ta saurara musu ba wajen yi musu ladabi.
Akwai waɗanda su ɗin jami'an tsaro ne na sojoji, kuma babu shakka akwai kyakkyawar fahimta tsakanin hukumar soji da take a nan Kano da kuma hukumar mu. A yanzu haka bincike yana gudana, ina tabbatar maka in dai aka tabbatar cewa sojoji ne, to babu shakka na san rundunar tsaro ta sojoji ba za ta yi wasa da wannan ba, ka za su kama shi kuma za su yi masa hukunci na cikin gida, bayan nan kuma za su danƙa mana shi.
To wannan kenan. To a yayin da aka nemi baiwa hammata iska tsakanin jami'an na NDLEA da kuma waɗancan kuratan sojoji, yanzu kuwa bari mu leƙa asibitin da ake kula da cutuka masu yaɗuwa gwari-gwari dai mai sauraro da aka fi sani da IDH, ko kuma asibitin Zana da ke kan titin Faransa Roda nan Kano. A wata ziyara da filin ƙwaryar ƙira ya kai a Alhamis ɗin nan, ya ci karo da cunkoson mutane ɓangarori da dama, musamman ma dai wancan waje na musamman da aka tanada domin dai adana waɗanda ke fama da wannan larura ta cutar sarƙe haƙora da a turance ake kira da diphtheria. To sai dai a lokacin da muka shiga wancan waje, mai sauraro, al'amarin fa babu daɗin ji ballantana gani, musamman ma dai la'akari da yadda muka gane wa idanuwanmu marasa lafiya masu matsakaicin shekaru da kuma manyan shekaru a kwance a wancan ɓangare. Zama da ƙyar, tashi da ƙyar, yayin da da dama daga wasunsu ma banda wayyo wayyo babu abin da suke yi. To sai dai ana cikin hakan ne sai idan ya kai ga yadda aka ɗauko wani yaro ranga-ranga a cikin wani yanayi mai matuƙar tada hankali tare da fito da shi wata farfajiya ana ƙoƙarin ceto rayuwarsa bayan fitowar wani likita shi kaɗai, yayin da kuma ɗalibai masu sanin makaman aiki suka rufo masa baya. Ga bayanan da suka fito daga likitocin da jami'an lafiyar da ke wancan waje, duk da yadda muka yi saɓa a cikin yama, sun bayyana cewa numfashin wannan yaro ne da ya ɗauke baki ɗaya. To sai dai a ƙoƙarin ceto rayuwar tasa a lokacin an fito da shi daura da inda ake adana iskar da ake sawa mara lafiyan da yake buƙatar ta gaggawa. To sai dai cikin mamaki ilahirin akwatunan iskar guda huɗu babu wanda yake aiki a lokacin. Sai dai an yi yunƙurin nemo wani jami'i mai suna Malam Lawan da aka ce shi ne yake da alhakin kula da ɓangaren adana iskar. To amma dai an shafe sama da awa guda ba Malam Lawan, ballantana dalilinsa. Dalilin kenan da ya sanya aka fara wawuken iskar da za a samu domin dai ceto rayuwar wannan yaro da a lokacin ma ko motsi ba ya yi. Haka dai aka shafe sama da awa guda ana ta kaiwa da komowa kafin daga bisani a samo wata 'yar guntuwa a can wani ɗaki a wani ɓangare daban, wanda kuma bayan likitan guda ɗaya da ya fito daga babban ɗakin ɓangaren adana masu lalurar ta diphtheria da ke ɗauke da marasa lafiya 28 a ciki, shi da waɗancan jami'ai da suke rufa masa baya har dai zuwa lokacin da ta Allah ta kasance a kan wannan yaro. Al'amarin dai gwanin ban tausayi. Ga ma dai kaɗan daga abin da kakar yaron, wadda tun lokacin kawo shi asibitin ita take jiyarsa, ke cewa cikin rarraunan murya.
Mun zazzo, mun zazzo, mun zazzo magunguna, ya rubuta mana magunguna, mu je mu so, mu je mu so. Ɗanka ko iya su ma duniya ba za su zo su kala ka ba, dai suka riga suka ɗabi shi ce nan ba za su ƙara dawa bai gari ya waye. Su likitocin ko ɗanka iya su ma ka zo za ka buga, za ka buga, ba za ma su fito ba. In ka
Tsawon zaman ku a asibitin akwai lokutan da kuka kira su ne?
Ba su zo ba?
Ba ma mu kaɗai ma, dole ɗansa ya mutu ba sa kira, ba sa ma zuwa, sai dai su goya su ko su tafi. Kama su ma likitocin ma sun goya ƴaƴansu sun tafi su. Ni wata ana ma ƙarfe 10 ma sun tashi ma daga asibitin da yawa wani ƴaƴansu dai suka mutu, sai dai su goya su su tafi su. In likitocin za suna kira ina wani mace, ai sai riga ya mutu, ina wani.
Shi jikan na kenan ina yanzu?
Eh, gashi nan a nan.
Misali a yanayin jikin nasa misali.
A jiki kuma jika na shi kenan ya tafi. Ya rasu, eh.
Allah ya masa rahama.
Amin, amin.
Allahu Akbar. Daga bisani mahaifin yaron shi ma ya bayyana cewa tsawon lokacin da suka shafe a asibitin sun yi duk abin da ya kamata domin ceto rayuwar ɗan nasa. To amma dai ya yi zargin cewa babbar matsala da kuma damuwar da ke tattare da likitocin ɓangaren ba sa bawa marasa lafiyan kulawa a lokuta da dama.
Awwal tunana.
Kuma ya sunan yaron nan?
Abdullahi. A ranar yadda mutum uku suka mutu tun kan daga Murtala ɗin kafin yadda mutum uku suka rasu. Kuma gashi mu yanzu rana mu ma ba sa kula da su. Yanzu ma wallahi rashin kula yaran na ya rasu.
Nan a asibitin zanen da kuka zo me faru?
Yanzu a asibitin ma osirin da za a sa yaro ya gagara. Osirin da wai da za a sa yaro wai mai kula da osirin din babu, wai lamba wai shi ya gagara a asibitin. Barantana mai wanda zai sa mai.
Ƙarshe me faru da yaron?
Ya rasu. Ƙarshe kenan.
Ma'ana kana ganin babu kulawa?
Ba, wallahi babu, babu, babu. Inda da kula mun tabbatar in Allah ɗauki rayuwar mutum mun san Allah ne ɗauke shi inda kulawa, amma wallahi babu kulawa.
To sai dai a zantawar mu da wani ma'aikaci a wannan asibiti wanda ya nemi mu saka sunansa ya bayyana cewa ƙasa da mako guda waɗanda suka rasa rayukansu ta sanadiyar wannan cuta ta diphtheria sun doshi mutum 40 da 'yan kai, wani lamari da ke alamta cewar akwai buƙatar sake ba da kulawa ta musamman ga al'ummar jihar Kano, musamman ma waɗanda ke fama da wannan cuta ta sarƙewar numfashi. Haka zalika a kewayen da muka yi a wannan ɓangare da ake adana masu wannan cuta a asibitin na Zana da ke nan Kano, mun gane wa idanuwanmu yadda da zarar katin karuwan nan waje jama'a ke ta tururuwar shiga, duk da cewar wani bawan Allah wanda da alama an ajiye shi a wajen ne domin kula da masu shige da fice da nufin da ya killacewa da kuma takaita zirga-zirga domin gudun kamuwa da wannan cuta kamar da yadda likitocin ke faɗa. Amma dai duk da haka akan kai ruwa rana, musamman ma dai da iyaye mata masu shiga gurin da sunan sun zo duba marasa lafiya. Domin kuwa kamar yadda muka gane wa idanuwanmu mun ga wata baiwar Allah da ta taho tare da 'ya'yanta su shida, ga ɗaya a baya ga kuma guda biyar ringis ta jero su a gaba. Bayan wata ma'aikaciya ta fara ba ta shawarar cewar da dai ta ba su a gida ko kuma nesa da wannan waje domin dai biyayya ga shawarwarin ma'aikatan lafiya. To sai dai watakila wannan kalma ba ta yi wa waccan baiwar Allah daɗi ba, domin kuwa mun gano yadda ta dinga balbalin bala'in cewar ita fa dubiya kurum ta zo, ba wai wani zancen soki burutsu ba. To sai dai daga bisani hukumar da ke kula da manyan asibitocin na jihar Kano ta bayyana cewa da yawa yawan matsalolin da ke faruwa a wancan waje na asibitin na Zana ɓangaren killace masu fama da cutar ta diphtheria na da alaka da yadda jama'a ba su fiye kawo marasa lafiyan asibiti da wuri ba, sai cutar ta ci ta cinye su. A cewar babban daraktan hukumar Dr. Mansur Mudi na Goda ya bayyana cewa akwai dai buƙatar al'umma su ci gaba da saurare da kuma biyayya ga shawarwarin ma'aikatan lafiya, da zarar sun ji wata alama da ta shafi wannan cuta su gaggauta zuwa asibiti, asibitin ma na yankunansu, domin dai a cewarsa a halin yanzu akwai cibiyoyi sama da 15 da aka tanada domin dai sauraro tare kuma da kulawa da mara lafiyar a duk lokacin da aka kai shi. Duk da cewar wannan na zuwa ne a daidai lokacin da marasa lafiyan da 'yan uwansu ke kukan cewa hatta a asibitin na Zana sai mara lafiya da 'yan uwansa su shafe sama da awanni 7, idan ma dai sun je sun kira sun a lokacin da suke kan lokaci sai a shafa sama da awanni 2 baka ga likita ba, babu kuma dalilinsa, a inda a ƙarshen mako kuwa Asabar da Lahadi ba ma a wannan batu. To babban fatan da ya har kullum Ubangiji ya gafartawa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, tare kuma da fatan masu lalura Ubangiji ya tashi kafaɗu. Yayin da ita ma wata baiwar Allah da ta bayyana cewar mako guda kenan ita ma da nata ɗan ya riga mu gidan gaskiya a dai asibitin na IDH, ta bayyana cewa sun sha takaici musamman ma dai da ma'aikatan lafiyan da ke wancan ɓangare waɗancan kwanaki da suka gabata a lokacin da suka kwanta. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma wadda ta taimaka da sanya na mujiya Khadija Ismail Ahmad, Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.
Premier Radio. Nagari na kuwa.